Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Bakin Tulu, kashi na ɗaya, na marubuciya Kausar Muhammad, tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, marubuciyar ku, mawaƙiyar ku, kuma 'yar jaridar ku, wadda duniyar karatu kuka fi sani da Nabilan Silop. Da sallama Tuluwa ta shiga gidan. Yohanasu da ke wanki ta ɗauraye hannunta tana faɗin, "Maraba da zuwa, Hajiya." Amsar kayan hannun Tuluwa ta yi. Maryam ta duka har ƙasa ta gaida ita, amsawa ta yi fuskar ta ɗauke da fara'a. Falon gidan Tuluwa ta shiga mai girma da faɗi wanda ya ci set na kujeru ɗaya sai 'yar ƙaramar TV na bango da aka makala. Zubewa Tuluwa ta yi a doguwar kujera ta ce, "Maryam, maza koma kujera, mun ɗebo tafiya, zaki zauna a ƙasa." Cikin jin kunya ta koma kujera tana ɗan murmushi. Da sauri Hana ta fita zuwa ɗayan ɗakin da aka sanya firiza ta ɗauko musu kunun aya da soɓo. Dan sana'ar Tuluwa kenan kuma tana ciniki sosai. Hakan ne yasa ta ɗauki Hane don ta dinga taimaka mata tana biyan ta duk ƙarshen wata. Akan babban tire ta ɗauko musu, Maryam ta amsa da sauri cikin ladabi. Gyara zama Tuluwa ta yi bayan ta tsaya kunun aya mai kauri ta ce, "Yahana, ba a kawo ta ba ne? Na ji ba sanyi sosai." "Eh wallahi Hajiya, ɗazu Hafizu da ya shigo ya ce ta lallace, amma gyara ake, da yake ma kunun ya ƙare, gora biyu ya rage ma. Shine na kawo muku." "To madalla." Maryam ƙara kai kofin kunun ayan ta yi bakinta. Daɗi na ratsa ta, limshe ido ta yi tana hamdala don kunun ayan ya yi daɗi sosai. "Wai Hajjaju, ina kika samu wannan budurwa kyakkyawa haka?" Dariya Tuluwa ta yi ta ce, "Daɗi na da ke rashin haƙuri ya ne. To ɗiyar ƙanwata ce na ɗauko mu zauna tare." Daɗi ne ya cika Yane don dama daga ita sai Tuluwa a gidan babu daɗi. Duban Maryam ta ce, "Mai raga Yana, ita ma a ƙarƙashi na take, tana taimaka min da 'yan sana'o'i na, don haka ki kwantar da hankalinki, kamar gida gaban innarki kike." Gyaɗa kanta ta yi tana faɗin to, haɗe da sake gaida Yahane ta amsa da 'yar fara'a da Maryam ta shiga zuciyarta. Shinkafa da faduka ta zubo musu don dama ta san da dahuwar uwar ɗakin nata kenan. Na Maryam ta saki jiki ta kwashi abinci tukunna ta kewaya. Ban ɗakin su shi ma kal da shi, sai kamshin omo yake fitarwa. Bayan ta yi wanka ta ɗauro alwala don gabatar da sallah azahar tukunna ta kewaya. Bayan ta kammala ne ta kama Yahane wankin da take yi, duk da hana tan da ta yi tare suka ƙarasa. Cikin 'yan mintuna ta ji zuciyarta wasai, sai tunanin innarta da su Aliyu da ke yawan faɗo mata take, amma idan ta tuna za su zo su ma sai ta ji wani sanyi a ranta. Nan suka wuni suna hira da Yahane suna 'yar dariya, don Yahane akwai barkwanci sosai. Washe gari da safe Maryam na tashi bayan ta idar da sallar asubahi tare da yin zikirori ta miƙe haɗe da ninke hijabinta. Falo ta fito, jin babu motsin kowa yasa ta kai kallonta ga ɗan madaidaicin agogon falon, 6:30 ta gani. Hakan yasa ta ɗan yi mamaki ta ce, "Wani abin sai a birni, don su yanzu a shiyar su zaka samu mutane sun fara fitowa ne 'yan harkokinsu na yau da kullum, amma birni har wani barci na lalaci ake komawa sai wajen 7 ko 10 na safe a tashi." Fita ta yi zuwa tsakar gidan haɗe da fara tsaftace falon sosai, don sai da ta bi lungu da saƙo ta share. Nan ma tsakar gidan ta tsaftace shi tukunna ta goge falon, nan ya ɗau ƙamshi yana ƙyalli. Sai da ta ga komai ya koma mata yadda take so tukunna ta wanke 'yan kwanonin da suka ɓata daren jiya. Bayan ta kammala ne ta haɗa ice ta ɗaura ruwan zafi don bata san me za ta kalace da shi ba. Wanka ta yi ko ta ji daɗin jikinta, don har yanzu akwai 'yar gajiya kaɗan a banka da bata saba tafiya mai nisa ba. Cikin 'yar dogon riga wanda ta yi mata cas ga jikinta, sai dai 'yar koɗewar da rigar ta yi kaɗan. Bakin 'yar katifar tata ta zauna tana ƙara gyara kayanta cikin 'yar kwabar ɗakin. Wani ɗan madaidaicin foto ne ya faɗo daga cikin ledar kayanta. Ɗaukar hoton ta yi tana kallon sa cike da jin daɗi. Hoton innarta ne da babanta irin na da ta ɗauko ba tare da sanin innar tata ba. Adana shi ta yi da kyau tukunna ta ɗan kishingiɗa tana duba littattafan karatunta. Fitowar Inna Tuluwa daga ɗakinta, tana bin ɗakin da kallo ganin yadda komai yake ƙyalli gwanin sha'awa, ga kuma ƙamshin turaren wuta da ya cika ɗakin da ƙamshi mai daɗi. Fitowa ta yi ta je ɗakin Yahane wacce take ninke kayanta kafin ta fito ta kama aiki, don yau a makare ta tashi. "Sannu Yahane, sannu da ƙoƙari, yau kin sha aiki walle." Kallon ta Yahane ta yi bayan sun gaisa ta ce, "Halan me kika gani, Hajiya?" Dan kallon tsakar gidanta ta yi ko ina fes da shi, ta ce, "Aikin da kika tashi da shi yau mana. Aikin yi ƙoƙari gaskiya." Dan miƙewa Yahane ta yi ta fito tana bin tsakar gidan da kallo dan daidai Ɗin daidai da wanke-wanke su ma an gama tsaf gwanin sha'awa. Wallahi Hajiya ba ni ne ba. Wanga aiki dai ina jin Mira ta ɗan yi shi ɗazun dan na leƙo na ji motsi, amma Allah bai nufa ba in gani. Maryam da ta ji muryar Tuluwa da Yahane, hakan ya sanya ta miƙewa ta fito tsakar gidan. Gaida Tuluwa ta yi har ƙasa ita da Yahanan, ta ce, "Mun kwana lahiya, Umma?" "Lafiya lau Maryam, sannu da ƙoƙari. Shin ke da ya kamata ki kwanta ki huta sai ki miƙe da wanga aiki haka?" Dan murmushi Maryam ta yi ta ce, "Kai Umma, ina aikin yake? Ganin ai babu komai." Dan murmushi Yahana ta ce, "Wallahi yar albarka ke Mairo, Allah ka mana miji na gari mu sha biki." "Amin amin Yahana," cewar Tuluwa fuskar ta ɗauke da farin ciki ƙwarai. Ruwan wanka ta juye wa Tuluwa haɗe da kai mata kewaye tana ta sa mata albarka dan har ga zuciyarta take ƙaunar ɗiyar Laure. Inna Laure ce zaune gaban murhu tana dama kunu da safe. Tun bayan tafiyar ɗiyarta Mairo ta ɗan shiga damuwa saboda sabo turken wawa, sai dai idan ta tana tare da amintacciyar aminiyarta sai ta ji sanyi ga zuciyarta, musamman ga auren da suke son ɗaura ma ɗiyarta. Aliyu ne ya shigo gidan da gudunsa yana haki akai-akai. Dan hararansa Inna Laure ta ce, "Aliyu, to wai me yasa kunnen ƙashi gare ka ne? Ban hana ka gudu ba haka nan sai ka faɗi ka ji ciwo, ka sa ni siyan magani da ba ni da kuɗin siyan su." Dan turo bakin sa ya ce, "Ba Kausar ce ba wai sai ta riga ni dawowa gida daga siyan ƙosai wajen Duduwa." Tsaki dai ta amshi sukarin da ta aike sa ya siyo musu. Shigowan Kausar riƙe da ledar tira dariya don ta girma Aliyu ta ce, "Innar mu bakin hana Gadanga gudu ba, to yayi har yana bige Tabawalo cikin shiyar nan. Allah ya shirya min ku," ta ce ta zuba musu ƙosan suka yi karin kumallo suna tanɗar kofin kunun. Tausayi suka bata don ta san ba isan siye ba. Nan ta tura musu nata cike da murna. Suka rabe abinsu suna tanɗar baki. Tun akan hanya yake ɓaɓatu da zage-zage, kai idan ka kalle sa ka ce wani mahaukaci ne sabon kamun nan. Ƙoƙarin kwaɗa sallama yayi dan har ya wani buɗe maƙogwaro, amma ganin ta ya sa shi fasa sallamar yana zuba mata harara. Dan shiga zauren ta yi dan daga kora Gadanga makaranta take, ya tsaya jidali a hanya. Yar duka ta ce, "Sannu da zuwa yaya, kai ne tafe haka nan da safe?" Ƙara gyara tsayuwar shi Malam Habu ya cike da rashin mutunci da dajara, idanunsa har ƙanƙancewa ya tsabar bala'i na cin sa ya ce, "Laure, ashe baki da mutunci ban sani ba." Jin haka yasa Inna Laure ɗaura fuskar ta sosai dan dama jiransa take. Dan kallon sa dai ta ce, "Shin wani kuma sherin aka haɗo min ban san da masaniya akai ba?" Ƙara watsa mata mugun kallo ya ce, "To bari ki ji Laure, idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta shure. Idan baki ɗauke ni komai ba kika tura ɗiyarki zuwa lalacewa bayan kin san da ɗaurin aurenta gobe, dan baki da mutunci ko? To tun muna shaida juna ki maido ta yau ɗin nan a sa ta a lalle, dan na gaji da ganin ta haka nan." "Dakata Habu," ta faɗi cike da ɓacin rai. A ɗan gigice ya kalle ta jin sunansa ga babu sakayawa. "Na ce ɗiyata ce ba taka ba ko? To wallahi babu wanda ya isa ya ɗaura mai aure da malalacin yaro kamar Jamilu. Da yake wani sharri kuke son ƙulla shi yasa za ku baiwa ɗiyata shi, amma na ga ga ɗiyoyinku nan dai a gaban ku babu aure. Ka haɗa su mana, kuma Mairo ta bar ƙauyen nan kenan, ita da shi sai ziyara. Kai baka ji kunyar furta Mairo ɗiyarka ce bayan ba ku san cin su da shan su ba da suturar su, kun haɗe kan dukiyar marayun Allah kuna ta wadaƙa da shi. To tun wuri ku fita hanyar ɗiyoyina tunda kuna da naku, don haka a sakar min mara ne fitsari haka nan," ta faɗi tana shigewa cikin gidanta. Tunda Laure ta fara yaɓa wa Malam Habu magana yayi suman tsaye, wato Laure na sane da abin da take, ba sauna bace kenan kamar yadda suka ɗauke ta. Lallai idan ba su da gaske ba ɗiyoyin Laure za su zame musu ƙadangaren bakin tulu. Takalmansa ya shura zuwa gidan Auwalu don su shawarta. Yar hira suke cikin raha ita da Yahane, wacce take kiranta da Anti Yahane, wadda ke jin daɗin yanda Maryam ke bata girma, hakan yasa jin ƙaunanta sosai na ƴan uwantaka a ranta. "Lallai anti, wannan kunun ayan yayi daɗi, dole ku dinga ciniki sosai." Yar dariya Yahane ta yi ta ce, "Ko dai na sa miki waigi ne, yar ƙanwata mai santi?" Dariya suka yi a tare don Yahane akwai barkwanci. Zuba kunun ayan suka yi a firij don an kawo wuta tun safe. Kama mata girkin rana Maryam ta yi don Hajiya Tuluwa bata nan, ta je barka gidan ƙawarta surukarta ta haihu. Taliya miyar ɗanyen kifi Yahane ta yi musu suka adana a kula. Ƙoƙarin rufe kicin ɗin Maryam ke yi ta ji sallama, ɗan saurayi baƙi ɗan dogo cikin tsakar gidan nasu ya shigo. Hakan ya sa ta kai kallonta ga ƙofar zauren. Amsa sallamar da yayi ta haɗe da gaida shi. Fuskar Aminu ɗauke da fara'a ya amsa haɗe da binta da kallo. Ya ce ta leƙo tana faɗin, "Wa nake ji kamar Aminullah. Dariya bayan ya yi ma kansa matsuguni kan bencin da ke gefe ya ce, "Ni ne ya ne a gida?" Gyara ɗaurin ɗankwalin da ta yi haɗe da jan kujera ta tsugunne ta zauna tana faɗin, "Lafiya ƙalau. Jiya kuma shiru baka shigo ba, halan lafiya?" "Ke dai bari ya hana, wallahi match muka buga a fili, shi yasa kuka ji ni shiru ai. Aikin kenan dama, Allah dai ya yaya muku wanga ƙwallo na jaraba. Wai ya ne kun yi baƙuwa ne haka a gidan namu?" Dan murmushi ya hana ta ce, "Diyar Hajiya ta ce ta zo nan karatu." "Allah sarki, to Allah ya taimaka." Nan suka ci gaba da hira, dan shi ma Aminu akwai surutu ƙwarai, shi yasa idan suka haɗu da Yahane sun dinga kenan. Wani zubin sai Tuluwa ta kori Aminu idan hirar ta ishe ta. Tun Maryam na jin kunyar Aminu har ta ɗan sake da shi, dan akwai shi da abin dariya. Gaba ɗaya na Laure, Malam Habu ya takura ma rayuwarta sosai, gashi kamar wacce suka asirce ta kasa barin ƙauyen duk yanda ta so kuwa. Cikin 'yan kwanakin har ciwo ta yi, ga rashin abinci da suke fama da shi. Dole idan ka kalle ta ta baka tausayi ƙwarai, dan ta kaɗe gaba ɗaya. To wani ɓangaren kuma takan ji ɗan sanyi idan ta tuna sanyi waya da ɗiyarta ta wayar ɗan gurgu mai shago da Tuluwa ta kira sa ya kai mata. Cikin matuƙar firgita yau ma ya tashi, duk da dai al'adar shi ce kwanciya da addu'a haɗe da alwala. Yau ma cikin baƙin dajin ya ganta tana miƙa mai hannu tana kuka, sai dai ko ya miƙa mata nashi bai iya kamo ta, sai ta mai nisa sosai. Jin an dafa kafaɗar sai sanya shi kallon matarsa haɗe da lamshe idanunsa. "Malam, lafiya kuwa? Yau ma mafarkin Lauratin kai ne?" Ta haɗa mai tambayoyi biyu a lokaci guda. Dan gyaɗa mata kansa ya sako daga gadon, bakinsa ɗauke da addu'a, ya shiga banɗaki da ke cikin bedroom ɗin. Dan girgiza kanta ta yi ciki da tausayin mai gidan nata, wanda ɗaiɗaikun dare ne bai yin wannan mafarkin da ya zame masa kamar ibada. Gani ya ɗauro alwala ya tada sallah, ya sa ta ita ma miƙiya ta shiga toilet ɗin. Sai da aka kusan kiran asubahi tukunna ya fita zuwa masallacin da ke jikin gidan shi don ya ja sallah, kasancewar babban malami ne da ake ji da shi a garin Sokoto mai tarin albarka da tarihi. A ɗan harabar gidan nashi ya haɗu da samarin 'ya'yansa su huɗu, manya biyu sai ƙanana biyu, kowannen su sanye da jallabiyar fara, ga hula 'yar ƙarama sun maƙala kamar yadda shigar mahaifinsu yake. Tare suka isa masallacin da shi suna sahun gaba. Bayan sun idar da sallar ne ya fara gabatar da littafin da suke karanta bayan duk sallar asubahi. Sai wajen 6:30 suka gama karatun, mutane na ta miƙa musu hannu alamar gaisuwa. Tare da 'ya'yansa suka dawo gida yana 'yar tsokanar su, dan Imam Abdullahi bin Zaid mutum ne mai fara'a da sakewa cikin iyalansa. Babban malami ne sosai a jihar Sokoto kuma mai da'awa. Mutan garin Sokoto na girmama shi ƙwarai dan yana da tarin ilimi sosai. Daga ɗayan ɓangaren kuma yana kasuwanci sosai, dan ya ɗaura manyan 'ya'yansa biyu akan harkar kasuwancinsa. Habib bin Abdallah shine ɗansa na farko, ɗan shekara 26, sai Abdulrahim ɗan shekaru 23, sai Lauratu 'yar shekara 18, sai 'yan biyu Hassan da Husaini 'yan shekaru 10 10. Tun daga kansu haihuwa ta tsaya ma Zainabu, wacce suke kira da Ummi. Zainabu ɗiya ce wajen babban malamin Imam Aliyu Usman Tafida, wanda ya kasance malamin Imam Abdallah ne da tun sanda aka kawo shi almajiranci wajensa aka kai shi. Ƙara duban mijin nata ta yi a karo na biyu, ganin yana cikin damuwa sosai, gashi ya tasa kayan kumallo ya kasa karyawa. Dan shafo kwantaccen sajensa ta yi wanda ya ƙara ma fuskar sa kyau ƙwarai. Ba za ka kalle sa ba ka ce ya ajiye samari har biyu ko kuma ɗiyoyi biyar ba haka. Jin ta kwantar da kanta kan kafaɗar shi yasa juyowa haɗe da tallafa fuskar ta yana faɗin, "Zainabu, Zainabu na, me kuma ya faru ne?" Dan murmushi ta ce, "Mijina na gani cikin damuwa wanda ni ma ya haddasa min shiga cikin ta." Murmushi yayi ya jawo ta jikinsa ya ɗan saki ajiyar zuciya. "Na rasa wani ɓangare daga cikin farin ciki na, Zainabu na. Tun bayan rasuwar malam babu inda ban sa an bincika min ba ko zan yi sa'ar ganin ƙanwata Lauratu, amma babu labari. Garin Rano da aka ce ta yi aure a can, an ce sun bar nan, ba a san inda suka koma ba. Sai dai yawan mafarkin Lauratu da nake yi a mawuyacin hali yana matuƙar damuna, dan yana jin a jikina tana cikin tsananin rayuwa ƙwarai." Ɗauke masa ƙwallar da ta sako daga idonsa ta yi ta ce, "Insha Allahu nan ba da jimawa ba za ku sadu da juna, sai dai mu ci gaba da yi mata addu'a dai a duk inda take." Yar ajiyar zuciya ya sauke ce, "Insha Allah." Da kanta ta bashi abinci kamar yadda suka saba, shi ma ya ciyar da ita. Shiryawa ya cikin shiga ta alfarma ta rakosa har babban falon su, don yau yana da gana da malaman Juma'a na garin Sokoto. Ta windo ta ga tafiyar su tukunna ta koma ciki don gabatar da wasu 'yan aikace aikacenta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan littafi mai suna Bakin Tulu na marubuciya Kausar Muhammad. Tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, marubuciyar ku, mawaƙiyar ku kuma 'yar jaridar ku.
Wadda duniyar karatu kuka fi sani da Nabilan Silop. Nake karanto muku a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.